Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa, maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancin naka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Hakan zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba, indai mutum yana neman buɗi, to yayi wannan sirri insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kuma dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, huluna kake sayarwa. To ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kuma ke ma dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi wannan sirrin, ko 'yar kasuwa mace kina so za ki yi wannan sirrin. Shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Idan Allah ya kai mu da daddare, misalin ƙarfe 1 dare, to ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine ana karanta Suratul Waqi'a ɗin ne ƙafa 9. Yauwa, ƙafa 9 ake karanta ta. Idan an karanta ƙafa uku sai a yi wuridin Bismillah ƙafa 19. Idan an sake yin ƙafa uku sai a sake yin Bismillah ƙafa 19. Idan an sake yin uku sai a sake yin Bismillah ƙafa 19. Dama mun ce iza waƙan ƙafa 9 ake yin ta. Idan an yi uku sai a yi Bismillah 19. Idan an sake yin uku sai a yi Bismillah 19. Idan an sake yin uku sai a yi Bismillah 19. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 9. Rana ta 10 za a samo zabi guda uku manya sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace so mutum yake jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya yayi wannan sirrin, in sha Allahu mutum zai yi farin ciki da yardar Allah.